Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 42. Hajiya Aisha ta ce, "Yanzun nan ba sai an jima ba. Nake son ki yi maza ki je ki cire kayan da ke jikinki idan ba so kike ki fuskanci mummunan hukunci da gare ni ba." Gaba ɗaya Saratu ta ruɗe, ba taɓa zaton Hajiya Aisha ta iya faɗa bare masifa ba. Saboda rikicewa tun daga wajen ta fara cire ɗan kwalin kanta da ta ci gwaggwaro, tana tafiya da sauri. Takalmin da ta sa mai ɗan tudu shi ma ta turguɗe, garin sauri saura kaɗan ta faɗi. Zanin da ke jikinta duk ya harɗe ta, hakan ya sa ta fisge zanin, ya rage mata daga ita sai fatari. Tana tafe tsingil tsingil cikin taron biki. Ai kuwa mai mutane za su yi mata idan ba dariya ba? Sai gulmarta ake, wata na cewa, "Ni da farko ma da na zo bikin na ɗauka ita ce uwar bikin, uwar ango. A yanda na ga duk abin da aka ce ina uwar da in dai Hajiya Aisha bata wajen zaka ga ta yi tsugul ta ce gata. Ashe yar aiki ce, gaskiya ta zuke da yawa." Na mutanen wajen suka amsa da cewa tabbas haka ne. A nan dai aka ci gaba da maganar Saratu, masu dariya na yi. Hajjaji ma tuni ta koma fat ɗinta tun bayan da ta gama shan dariyar tafiyar Saratu. Hajiya Aisha dai a kunyace ta ba Prince ɗin nata haƙuri kafin suka fara shigewa manyan motocin da zai kai su hall ɗin da aka kama na iyaye. Saratu na koma inda 'yan aikin ke zama, ta ci sa'a ba kowa a ɗakin da suke. Cire kayan ta yi tana share kwallar takaici da ta fito mata. Kallon kayan ta yi tana tunano yadda aka yi ta samu kuɗin da ta ɗinka su. Duk kuɗin da take karɓewa a wajen Umar da na aikinta, da wannan bikin da aka fara ta zama ita ce kan gaba wajen siyo abubuwan. A nan ta samu damar tara kuɗi mai yawan gaske. Da munafinci da gulma haka ta samu da damar sanin kalan ankon da su Hajiya Aishan za su yi. Ta girgiza da jin kuɗin les ɗin, amma da ta tuna auren ɗanta ne ba na uban kowa ba, sai ta ji ita ma dole ta yi ankon tunda ita ce uwarsa ta asali. Wani irin hucin takaici ta yi tana mazurai. Gabaki ɗaya ba wanda ta fi jin haushi irin Hajjaju, duk ta bata mata shirinta, don a da niyyarta ta yi sauri ta saje cikin manyan mata ba tare da an fahimci tana wajen ba. Tsaki ta ƙara ja a karo na babu adadi, tana jin kamar ta ji ta shaƙi Hajjaju ta huta. Ɓangaren su Anti Shafa ma abun ba a cewa komai. Ba a magana, domin wani irin uban bashi mom ta ci don ganin kawai sun fita kunya a idon surukai. Duk da Dad ya ba su kuɗi, hakan bai ishe su ba, domin komai ƙarya suke zubawa a ciki, suna ganin kamar sun kusa komawa su sagir komai da komai. A ɗan kwanakin nan ne ma Daddy yake ɗan riƙe aljihunsa idan mom ɗin ta yi masa magana sai ya musa mata ya ce su ina nasu uban da ba zai musu ba. Ranar da ya fara furta mata hakan, hankalinta ba ƙaramin tashi ba, domin ta san baya mata maganar ubansu kwata-kwata, saboda ta san an kawar masa da wannan tunanin. Sannan a hankali ta fara fahimtar canjawar Daddy, abu kaɗan zai zuge ta da faɗa ba tare da abin ya kai a yi faɗan a kansa ba. Wannan sabon canjin na Dad ba ƙaramin sake hargitsa tunanin Momi ɗin yi ba. Ga biki ga shigo ya shigo ga dangadan, hakan yasa take lallaɓa sa a samu a gama bikin duka kafin ta san bakin inda za ta kama bakin zaren. Fitowar Dad daga wanka kenan mom ta shiga ɗakin nasa, kallon ta yayi ya watsar. Sorry. Kallon ta yayi watsar, mom ta ce, "Haba Alhaji, kwana biyun nan sai na ga kamar kana fushi da mu." Bai kula ta ba, ya ci gaba da shafa man da yake yi. Matsowa ta yi tana cire wani ganye da ya makale masa a baya. Daidai lokacin ya juya da sauri zai yi magana, ta ajiye masa ganyen kan mirror da ke gabansa. Ta ce, "Cire maka na yi, gashi nan." Ta furta hakan tana nuna masa ganyen. Kallon ganyen ya fahimci na me, sai ya ɗauka ya je can windows ɗinsa ya jefar. Yana dawowa ya fara saka kayansa, sai da ya gama still mom na bakin gado. Ta yi tagumi tana jiransa ya gama. Yana gamawa kuwa ya yi hanyar fita ba tare da ya yi mata magana ba. Da sauri mom ta miƙe cikin ƙasa da murya ta ce, "Alhaji, tun ɗazu fa kai nake jira." A tunzure ce, "Meye wai?" Ya ƙarasa magana yana kallon ta. Haka kawai 2 days Ɗin nan yake jin haushin duk mutanen gidan gabaki ɗaya. Mom ta ɗan risinar da kanta ƙasa ta ce, "Don Allah idan ma laifi ne maka ka yi haƙuri. Dama yaran nan ne za su zo ku yi sallama, ka tsaya ka saurare su kamar yadda ka saba a baya, don Allah." Tsaki ya ja yana kama handle ɗin ƙofa ya ce, "Idan har sai sun yi mini sallama ne za su bar gidan nan, to kar su tafi, su yi ta zama." Ya yi magana yana bangaje riƙon da ta yi masa kafin ya fice daga ɗakin. Duk da ana taron biki, hakan bai hana Dad zuwa parking space ya ɗauki motarsa haɗi da barin gidan gabaki ɗaya ba. Mom ba ƙaramin ruɗiya ce da wannan abin da ya ɗauki ya faru tsakaninta da Dad ɗin ba. Tasowa ta yi hankalinta a mugun tashe, har za ta fito daga falon nasa ta tuna jama'a na can suna jiran ta a kai masa su Anti Shafan. Da hanzari ta dakata tana mai riƙe kirjinta, da ƙyar ta samu ta danne duk wani tashin hankalin da take ciki kafin ta fito a falon. Tana zuwa gunsa Anti Shafan suka miƙe. Anti Shafa na faɗin, "Mom, Sagir ya ce masu ɗaukar suna hanya fa, mu je mu yi wa Dad sallama kafin su iso." Kallon su Mom ta tana murmushin yaƙe ta ce, "Yanzu nan daga wajensa nake, ina shiga na ga ya fito da key a hannunsa, wai an yi masa kiran gaugawa ne a can ma'aikatar su." Jamila ce ta ce, "Kash, amma dai Mom, kin san dai babu kuɗi a jikinmu, da baki bari ya tafin ba, saboda muna so ya sallame mu da wani abun." Ja baya Momi ta ce, "Kiran yana da muhimmancin ne, sai dai ku yi amfani da sadakinku." Anti Shafa ta ce, "Mom, wai har kin manta ne?" Mom ta ce, "Me kenan?" A hankali Anti Shafan ta ce, "Kuɗin cikon boka ne fa muka kai masa gaba ɗaya. Sadakinmu 200,000 akan samun mallakar mazajenmu. Bi ta zaizai nan fa kuɗin namu ya tafi." Dafa goshi Momi ta yi, gabaki ɗaya ta manta da sun yi wannan shirin saboda yadda kanta ya ɗau zafi. Ji take yi kamar ya rabe gida biyu, ga tashin hankalin da canjin Dad yake kunno mata, ga rashin isasshen kuɗi da ke wajen su. Anti Jamila ce ta ce, "Ba matsala, idan ya dawo sai ki karɓa mana, ki sa Lami ta kai mana sabuwar mai aikin su, saboda lalaci sun kasa yin komai a gidan sai da aka nemo mai taya su." Mom na murmushin yaƙe ta ce, "To shikenan." Suna tsaye haka aka ce, "Wai ina amaren ne? Har an gama kwashe masu, an kwashe masu rakiyar." A nan Mom ta rungume yaran nata tana hawaye, su kuwa ko a jikinsu, sai ma dariya da suke saboda sun san daular da za su shiga. A haka aka raba ta da su har suka fice a gidan, su ma ba daɗewa aka kwashe su sai gidan mazajensu. Tun ranar da Dr. Umar ya gaya ma Mira matsayinta a gunsa ta da yadda ya ɗauke ta, ta ɗauke masa wuta sam, yanzu ba ta bi ta kansa ita ma, sai idan suna tare da Abba su yi dirama kamar ana zaman daɗi. Hakan yasa Abba san bai fahimci rashin jituwar da ke tsakaninsu ba. Kuma duk da haka Mira ba ta fasa sauke haƙƙin duk wani abu da ya rataya a kanta ba. So take kafin ta bar gidan sai ta tabbatar ba ta da haƙƙin Umar a kanta. Daga nan ta san cewa Allah zai yi mata sakayya ta inda ba ta zato, domin yana son masu haƙuri. Yau ma kamar kullum Mira tana ɗakinta, don yanzu ba ta cika zama falo ba. Tunda Umar ya ce komai tana yi ne don ta samu kusanci da shi, shi yasa ta koma zaman ɗaki, duk da tana jin soyayyarsa a zuciyarta. Hakan bai hana ta dannewa ba, don gani take yi son masu wani take yi. Sorry. Don gani take yi son maso wani take, wato ƙoshin wahala. Gama cire kayanta kenan ta samu ɗan ƙaramin kwalinta ta ɗaura. Bata da wani towel ɗin wanka, don haka da ɗan kwalinta take ɗaurawa idan za ta shiga. Ɗan kwalin ko hips ɗinta bai gama rufewa bai ta isa gaban mirror ɗin. Karon farko dai yau ta tsaya tana yi wa kanta duba na tsanaki, a hankali take karewa surar jikin nata kallo. Doguwa ce daidai misali, ba irin sosai ɗin nan ba. Haka zalika kirjinta a cike yake fam kamar wanda aka hura su da iska. Cikinta a shafe yake kamar an kifa faranti, yayin da ramin cibinta yake fari tas, babu alamar dauɗa a ciki. Idan aka gangara kan duma-duman hips ɗinta kuwa, abin ba a cewa komai, domin a dunkule idan aka haɗa zai baka asalin me ake kira da figure eight. Dogon gashin kanta na ɗaure, duk da haka ya sako baya. Ta cije lips ɗinta a hankali tana tunano munanan kalaman da Umar ya jefe ta da su a ranar. Tana tsaye a bakin mirror ɗin ta ji iska na kaɗa sosai, ashe hadari ne ya taso kafin wani lokaci har an kece da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Mira da ke jikin madubi ta bar wajen ta isa jikin windon da take, ta tsira ma ruwan da ke sauka da ƙarfi ido.
Washe baki ta tana ji kamar ana janta ta faɗa ruwan ta yi wanka a inda take. Duk lokacin da ruwan sama ya zo a ta wajen lungu ya ɗan shiga, ba lalle ma a ganka ba, saboda ta saman da ruwan yake zuwa ta wajen a nan Mira ke tsayawa ta wanka. Mika hannunta ta yi ta window ɗin take take ruwan ya fara jika mata shi, sai ya juya hannun take yi tana wasa da shi. Ganin hakan ba zai mata ba, kawai ta fito da wannan ɗaurin ƙirjin nata ta yi waje da ɗan gudunta. Ganin kanta ana warwarewa da kansa, ta zaga baya daidai lokacin da Dr. Umar ɗin da ke ɗakinsa ya gama zuge labulen ɗakinsa da ke can sama, yana ƙurawa ruwan da ke zuba da ƙarfi da ke zuba da ƙarfi da idanunsa. Da ɗan gudu gudunta ta cikin ruwan kafin ta ƙarasa inda ta saba tsayawa ga baki ɗaya. Dogon gashin kanta ya warware ya bazu har zuwa kwankwasanta, tamkar yarinya haka take dariya ita kaɗai tana wasa da ruwan da ke zuba sosai a jikinta. Saboda yanayin iska da ake mai haɗi da feshin ruwa yasa wannan ɗan kwalin da ta ɗaura ya sa shi ɗagawa da kansa. A yanda yake ɗagawar, hatta pant ɗinta ana iya hango shi. Dr. Umar na jikin window ya ƙura ruwan da ke zuba ido. Ya ji wani irin feshi ya taho ta window ɗinsa. Bai yi ƙoƙarin rufewa ba, sai ma limshe ido da yana jin ruwan feshin na zuba a jikinsa. Take ji tsigar jikinsa ta fara miƙewa, a hankali ya fara jin dariya ƙasa-ƙasa daga can wajen window ɗin. Mamaki ne ya ishe shi da ya ji ƙarar dariyar da yake ji ta ƙara kusanto ta inda yake. Buɗe idon sai yana tsirawa wajen window ɗin kallo. Bai ga kowa ba, amma still yana jin alamun ana dariya. Leko da kansa ya yi da nufin kallon can ƙasa daidai lokacin ruwa ya sauka kan lallausan gashin kansa, yayin da daidai wannan lokacin idanunsa suka yi gam da katar da surar Mira da ke wasa cikin ruwa. Kamar wanda aka kafe masa ido haka ya tsaye na karewa halitta da ke wasa cikin ruwa ido. Ya kasa janye idanunsa yayin da brain ɗinsa take ƙoƙarin tuno masa wannan ɗan kuma halittar wace ce. Mira, ya ji wata zuciyarta ta bashi amsa a taƙaice. Take kuwa ya sake buɗe idanunsa don tabbatarwa da kansa abin da yake tunani. Daidai lokacin Mira ta yi juyi cikin ruwan, take sumar kanta ta koma baya saɓanin da da take rufe mata a ido. Tar yake kallonta cikin ƙwayar idanunsa, yana jin wani irin abu na yi masa yawo a katararsa. Mira da bata san da duniyarsa ba ma kuwa ci gaba da wasanta take tamkar ƙaramar yarinya. Dr. Umar da ke bakin window kuma ya kasa cire idanunsa a kanta. Zuwa yanzu ma sha'awarsa ce ta fara tashi, a hankali yake cije lips ɗinsa. Idansa har ya fara canza kala. Sanin da ta yi ba lallai ne kowa ya zo ta wajen ba yasa iska na ɗaga mata ɗan kwalin da ta rufe jikinta da shi ta yaye shi, ya zama daga ita sai pant a jikinta. Take albarkatun kirjinta suka bayyana, ga su nan lintsuma lintsuman kamar wanda aka hura. Daidai lokacin mazantakar Dr. Umar ta girgiza sosai, bai san lokacin da ya yi ƙasa ba yana cije lips ɗin mararsa tana wani irin murɗawa. Ga baki ɗaya hankalin Dr. Umar ya tashi ainihin kamar wanda aka tsikara. Ya miƙe da hanzarinsa, take ya fito daga ɗakinsa, daga shi sai gajeren wando ne dama a jikinsa, ko riga babu. Ya yi waje can bayan inda take ya nufa dan da ɗan gudu gudunsa kamar yana jogging. Hannunsa bisa mara sai ya riƙe yana cije lips sosai. Mirar ta rufe ido tana tarar ruwa da hannayenta, sai ji ta yi an jawo hannunta da ƙarfi. A razane ta buɗe idanun nata tana bin sa da kallo. A maimakon a ce itan yake kallo, sai ya tsaida kallonsa kan tsayayyun na fulaninta yana ƙare musu kallo cikin sauri. Mira ta fisge hannunta ta ɗaga daga gare shi tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwalinta da ta cire. Dr. Umar ɗin ya riƙe ɗan kwalin yana binta da kallo da lumsashin idanunsa da suka fara rinewa zuwa kalan na tsantsar wanda yake cikin sha'awa. Sake jan ɗan kwalin ta cikin tsiwa ta ce, "Wai me haka ne?" Sai a lokacin Dr. Umar ya dawo hayyacinsa, yana binta da kallo sosai, duk ya rasa dalilin sakowar tasa. Hakan ya ba Mira damar ƙwace ɗan kwalin nata. Ta juya da nufin tafiya ta ɗaura. Dr. Umar ɗin ya sa mata kafa, sai gashi ta yi luhu za ta faɗi. Da hanzarinsa ya sa faffaɗan ƙirjinsa ya taro ta, nan kuma santsi baya da su suka faɗi a wajen. Wata irin wawuyar ajiyar zuciya Dr. Umar ɗin ya yi daidai lokacin da albarkatun ƙirjin Miran suka sauka akan nasa faffaɗan ƙirjin.
Ita ma bata san lokacin da ta saki nata ajiyar zuciyan ba, musamman da take jin alamun lollipop ɗinsa a jikinta. Idan su duka a lumshe yake, rawa na ruwa na kwarara a jikinsu. A hankali Dr. Umar ɗin ya buɗe nasa idanun yana ƙarewa fuskar ta kallo. Ruwan da ke sauka ne yake zuba daga cikin sumarta zuwa kan karan hancinta. A hankali yake ɗiga daga tsinan hancin zuwa kan gashin ƙirjinsa. Dogayen eyelashes ɗinta ya ƙara kallo, nan suma ya ga suna zubar da ruwan da ke saukowa daga can sama. A hankali ya sa hannayensa duka biyun da ya yi mata riƙon sakwa-sakwa yana ƙoƙarin sake matse ta a ƙirjinsa. Daidai lokacin Mira ta buɗe daradaran idanunta masu matuƙar sheƙi da fari. A hanzarce ta yi ƙoƙarin tashi daga kansa. Ta ji hannunsa a kwankwasanta ya riƙe sosai. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.